Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku. Ina so zan yi magana ne akan wani bidiyo da wani fim kai sorry da ake tatta maganganu akan shi, Sijjin, ko wani bawan Allah ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske gurin faɗakar da mutane akan cewa kada a kalli fim ɗin da sauransu. To ka san ɗan adam duk lokacin da aka ce kar ka yi kaza a lokaci shi kuma zai ce zai yi, kamar ai an gada ne in ji malamai cewa lokacin da aka ce Annabi Adamu kada ya ci menene sunan shi wancan fruit ɗin, sheɗan ya zo ya dinga ingiza shi har sai da aka samu wata ci sannan shi ma ya ci abin da ya faru. Well, wannan fim ɗin da ake ci cewa akwai tsoro a ciki, akwai aljanu, akwai in kana yi kuma kanka kai kanka zai shafe ka. Well, ina magana ne a matsayina na Salisu Umar mai koyon aikin jarida. Babu shakka na kalli fim ɗin, yanzu haka ma ina tsakiyan kallon fim ɗin ne ma, kamar yadda masu kallo suke gani. Ban sani ba ko Maryam za ki iya mana zooming, ki ɗan mana zooming da Allah ga abin da nake kallo yanzu. Kila wanda suka kalla za su tabbatar cewa yes, fim ɗin Sijjin ne da suka kalla. Ga wannan fim ɗin kun gani inda take sallah sai ta ji wata murya tana Allahu Akbar, sai ta ji wani abun nan. So a tallace-tallacen da wanda suke magana social media suka yi sun kawo wayannan gurare haka, da kuma wani guri da aka ga wani gawa haka, wayansu mata sun sa fararen kaya suna ta wayansu surkulle da makamantansu. So fine, abin da nake so in gaya ma mutane shine na kalli fim ɗin nan, na mishi kallo na farko, na mishi kallo na biyu, yanzu ina mishi kallo na uku ne. Fim ɗin nan awa 1 ne da minti 31 da saƙon 27 a YouTube nake kallo. So har na gama kallon fim ɗin tun daga farko har ƙarshe, ni to me ra'ayina ne wannan normal horror film ne, kamar yadda ka san zaka kalli Evil Dead irin horror ɗin nan da dai makamantansu. To ni to me wannan normal horror film ne. Sannan na ji wani cewa an ci mutuncin addinin musulunci. Alhamdulillah ni musulmi ne, an haife ni kuma a cikin musulunci. Na kalli fim ɗin da mai subtitle da waye duka, ni da ido na ban ga yadda aka ci mutuncin addinin musulunci ba. Kila wanda suka kalla za su iya raro cewa ga guri za su iya cin a'a salinga guri kaza an ci mutuncin addinin musulunci. A wajen ƙarshe ƙarshen scene ɗin ma ina ga wajen kusan awa 1 da minti 20 ina ganin lokacin da shi limamin masallacin nan ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa ya shiga abin nan. In kuka lura, sun yi portrait ɗin fim ne akan yadda jini yake shiga jikin ɗan adam da sauransu, ya ta abubuwa. Ya karanto qul huwallahu falaq, ya karanto falaki da nasi, ya karanto nasin, amma ya karanto falaki, ya karanto nasi. Daga baya babban iblisin da ya shiga jikin wani har za su fita, wanda ya kalli fim ɗin zai ga ya karanto ayatul kursiyu ne, sai aka nuno a fim ɗin wuta yana kamar ana jifan mutum da wuta lokacin da shi wannan limamin yake karanta ayatul kursiyu, sai har daga baya zo ya ƙone. Sai na ce to wannan is a credit to addinin musulunci, tunda an ce ayoyi ne na tsari da ainihin makamantansu. To amma gaskiya na yi ƙoƙari in ga inda aka ce in ka karanta shi ɗin zai shiga jikinka ko kai zaka kamu da wani abu. Ni dai na kalla ban ga wani abu ba. Abokan aiki na ma sun zo sun ga ina kallo, su ma har wata ta ɗauki kemara kamar da kuke gani ta haska ni ina kallon wani abun, ta ce ita ma bata ga wani abun tsoro ba da makamantansu. So a tunanina ne wannan, kuma ra'ayina ne again, kila shi wancan da yake bayani bai tsaya ya kalli fim ɗin ba, kila kawai an bashi labari ne, ai akwai wani fim da aka yi in ka kalla sai aljanu sun shiga jikinka. Mafi yawancin mutane suna da wannan ɗabi'un saboda suna da followers a Facebook da wasu abubuwa, kawai sai su zo su ɗaura bayani bayan su ba su kalla ba sun ga hakikanin abu. Ni babban ma abin da ya sa na kalla abu biyu ne, cewa an ci mutuncin addinin musulunci, da biyu kuma da aka ce an yi amfani da miyagun kala menene ko menene na kiran aljanu. In ka kalli fim ɗin gaba ɗaya zaka ga akwai gurare da aka sa a talla amma ba wasu a fim ɗin, musamman ma inda aka nuno matan nan sun zagaye wani da aka lulluɓe shi da furen abin nan, ga su masu fararen kaya sun abin nan. Ni na kalli fim ɗin nan, na kalla na ɗaya, na kalla na biyu, na kalla na uku, amma ni ban ga wannan ba, sai na ɗauka kawai a trailer ne aka sa wajen talla kenan don a jawo hankalin mutane. That was my thinking. Amma na kalli full abin nan ɗin, za ku ga ni dai ban gani ba. Saboda haka kuma ban gani da aka ci mutuncin musulmi, kuma ga nan lafiya lau aljanu ba su shige ni ba a yanzu dai, kuma na san an jima ba za su shiga ba insha Allahu rabbi. Saboda haka ina ba da shawara mu kalli abu tukuna kafin mu gaya ma mutane, kar mu faɗi abin da daga baya Wayansu in suka zo suka duba, sai su ga kuma kiman mu da kuma mutuncin mu ko ya rage mana daraja. Nan gaban ka faɗa ba za ce in an biya ba bai ma kalla ba, bai ma yi bincike ba, ya zo ya faɗa mana. So da Allah mu kalla wannan abun da kyau mu abu na. Ni dai na kalla fim ɗin Sijjin, amma ni ba wani abun da ya faru da ni har na gama. Kuma shi ma sa na yi wannan video ɗin, na ce bara na nuna muku, har ma na yi plane ɗin shi, na ce mai kyamara Maryam ta dai zooming ku gani. Gashi shine nake kallo, musamman ma inda take sallah na in ta yi kabara ta ji an amsa kabarar daidai gurin. A shi ma akwai shi a cikin trailer ɗin, shi yasa na ce daidai gurin ta abin nan. Ku tabbatar fim ɗin ne nake kallo, musamman ma ga wanda suka kalla. Da fata Allah shi datar da mu, kuma Allah shi ba mu sa'a. Amma wannan just ordinary horror film ne kaman kowane film, a ni ra'ayina ne wannan. Assalamu alaikum.